Ku duba wulakanci da ake mana a ƙasar nan. A iya kwanakin nan ku duba yadda ake mana ɓarin rayuka. Duk ta'addanci da zubar da jini gaba ɗaya ya ƙare a kewayenmu gaba ɗaya. An sace mana masu kuɗinmu, duk an ƙwace kuɗaɗensu, sun zama talakawa. An kama talaka ya sai da gidan da i mallaka ya bayar dan ya kuɓuta. Duk a cikin jihohinmu da garurrukanmu. Mun kai musu albasa, sun ƙone motar albasa, sun kashe direban, sun kashe mu. Mun ɗauki shanun da suka fi kowane shanu nama da kitse da tsada da lafiya. Mu ba za mu ci su a arewa ba, sai mu kai su kudu, mu kai musu nama, su kashe mu, su kashe naman ko su sace naman, su yanka mu, su bunka motar wuta, kuma su ɗau hotonta, kuma su nuna wannan fa shugaban fa naka ne musulmi, to ina ga wanda ba naka ba ne? Haka kurum a kudu fa a hanya mutane kawai za su zo, da an ga musulmi ne, yan arewa ne, kawai sai a bunka musu wuta ko a ƙone su. Duk gashi hotuna da bidiyo yana magana, duk ba ku gane ba. Kuma duk wannan an san mu ne muke da arziki, muke da yawa, muke da dama. A zuga mu, a tayar mana da hankali, mu zo mu yi ta gone-gone, mu yi ta kashe-kashe. Shine abin da ake da buri. Ku farga, ku waye. Kuma yanzu ku duba fa, Inyamuri da Ibo nawa muke da shi a arewa? Sun fi da yawa daga cikin masu kuɗin mu kuɗi, suna da gidaje, suna da kamfanoni. Yanzu a nan arewa, a nan Kano, duk inda ka je Sabon Gari kaga bene mai hawa kusan 20, duk nasu ne, ba namu ba ne. Mun sayar musu, sun saki jiki, sun miƙe. Manya-manyan cocinsu ya fi manya-manyan masallatanmu. Wallahi coci-cocin da suke Kano, girmansu da faɗinsu da arzikinsu da dukiyarsu da decorating ɗin da aka yi suke da shi, wallahi sun fi masallatan Kano girma da wadata da yalwa da arziki. Sun samu kwanciyar hankali, suna cikin nutsuwa. Inyamuri ya samu kuɗi, wani ya ce ko me za a yi ba zai bar Kano ba, shi kawai musulunci ne baya yi. Ku duba kasuwannin nan da suka kama, ku duba wuraren sana'o'i da suka kama. Duk wannan yana nuna muna son zaman lafiya, amma gwamnati bata gane wannan ba, amma shugabanninmu ba su gane wannan ba. Duk da haka suna bin mu, suna tsinuwa, suna zagi, suna cewa sai sun gama da mu. To gashi nan dai, abin da zai kuɓutar da ku shine ku je ku ɗauki katin zaɓen nan, kuma ku jira zuwa lokaci, ku yi tunani, manyan ƙasa su yi tunani, dattawa da sarakunanmu da manyan 'yan siyasanmu, ku fito ku yi ƙungiya, ku taimaki al'umma, kar ku bari mu fada cikin bala'i. Wayo Allah, mun shiga uku. Ni shine shawarata. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.